Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaba Tinubu na Najeriya ya gana da shugabannin rundunonin tsaron ƙasar kan matsalolin tsaron da ake samu. Faransa da Madagascar sun kulla yarjejeniyar bunƙasa harkokin kasuwancin su a tsakani. Hakanan za ku ji cewa Trump ya ƙara watsawa Zelensky ƙasa a ido a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gana da shugabannin hukumomin tsaron ƙasar, karo na farko da ya gana da su tun bayan dawowarsa daga hutun kwanaki 18 a ƙasar Faransa da Burtaniya. Matsalolin tsaro da kuma har-haren da ake kaiwa a sassan ƙasar na daga cikin batutuwan da shugaba Tinubu ya tattauna da manyan jami'an. Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban shawara ne kan sha'anin tsaro, ya yi ƙarin bayani game da batutuwan da suka tattauna a kai.
We gave him update of what has been the case.
Mun yi mishi bayani kan abubuwan da ke faruwa a ƙasa, kuma zaman ya ɗauki awanni masu tsawo. Haka zalika ya mana dalla-dalla kan yadda yake son a yi, ya ba da sabbin umarni. Gaskiyar magana shine shugaban ƙasa ya hakikance kan dole mu tashi tsaye kuma mu yi da gaske don a samu kwanciyar hankali a ƙasa. Kuma dama tun kafin ya dawo ya ba da umarni da a zaga duk jihohin da ake da matsalolin tsaro, musamman ma wurare kamar Plateau, Benue da Maiduguri. Haka zalika muka zauna da shugabannin siyasa na jihohin, wato shugabannin karamar hukuma da gwamnoni. Duk abun da ake yi idan ana son nasara, dole sai an haɗa kai da su, musamman ma gwamnoni.
He's so worried and concerned. He insisted that enough is enough.
Shugaban ƙasa ya yi matuƙar damuwa kuma ya ce abun ya isa haka. Don haka ba za mu yi ƙasa gwiwa ba, ba za mu zauna ba, kuma ba za mu daina ba har sai mun ga an cimma nasarar da aka sa a gaba.
Until when we are able to achieve result.
Fassarar kalaman Malam Nuhu Ribadu kenan. To, gwamnan jihar Neja, wato Delta da ke kudancin Najeriya, da mataimakinsa da dukkanin kwamishinoninsa da ma tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Ifeanyi Okowa sun fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Gwamnan jihar ya sanar da ficewar tasa ce zuwa jam'iyyar APC daga PDP yayin wani taro da ya gudana a fadarsa da ke garin Asaba, inda ya ce sun ɗauki matakin ne domin kare manufar ci gaba da jihar ke fatan samu. Ministan ilimi na Najeriya ta Maruf Alusa ya ce gwamnatin ƙasar ta fidda naira miliyan 50,000 don biyan wato malamai da ma'aikatan jami'a kuɗinsu na alawus alawus da suke bi, kamar yadda shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya alkawaranta. A cikin wata sanarwa da daraktar yaɗa labarai ta ma'aikatar ilimin ƙasar Folashade ta fitar, ta ce wannan manufar ita ce ke wato wannan manuniya ce da ke tabbatar da aniyar gwamnatin Tinubu na inganta ɓangaren ilimi. Yau a Nijar ake bikin cika shekaru 30 da kawo ƙarshen tawayen Abzinawa a yankin arewacin ƙasar, wanda a baya ya zama rikici mafi girma da ƙasar da ke yankin Sahel ta yi fama da shi gabanin kawo ƙarshensa a shekarar 1995. Guda cikin tsaffin 'yan tawayen Abzinawa a Nijar, a Gali Barka, da kuma a yanzu ke jagorantar wata ƙungiya mai rajin yaƙi da tawaye a ƙasar, ya ce babu abin da za su ce sai godiya ga Ubangiji.
Alakan mu da gwamnati yau mun gode ma Allah. Tunda inda nake ni president na INVP ne. Yau inda muke muna nan mu yi fête le 24 avril. Ta san dai in ba mu shi daɗi ba, ba za mu zuwa mu fito daga kowace commune. Yau tana cikin Arlit saboda a yi fête zaman lahiya. Kenan in kaga abu mutane suna zuwa gare shi, in kaga mutane suna biye da mutum, ka san dai saboda suna jin daɗi. Don shine na ce maka ci gaba namu mun gode ma Allah, tunda mun yi a mun kira duka commune yau suna nan cikin jihar na Arlit. Sun zo bisa réunion na INVP kuma sun zo bisa le 24 avril kin. Kenan muna ma Allah godiya, muna ma ikon nan da ya kama shekara 2, abinda za mu cewa muna ma Allah godiya. Kuma muna ma gouverneur godiya da yake saurare cikin abubuwa da yawa da shite-shite da yawa, ya yi hankuri sai da yau zaman lahiya da wani rebellion da wani wanda ke so ya kawo ma Nijar tashi hankali, duka waɗanga abu ya tahi da hankuri sai da ya kare da su. Kenan yau cikin Agadas dai, cikin arewacin Agadas, zamu cewa muna ma Allah godiya.
Guda cikin tsoffin 'yan tawayen Abzinawa a Jamhuriyar Nijar, Gali Barka kenan. Gwamnatin Jamhuriyar Benin ta tabbatar da mutuwar sojojinta 54 a wani hari da ake zargin masu iƙirarin jihadi ne suka kai musu a sansaninsu da ke wajen shaƙatawa na ƙasar a makon da ya gabata. Kakakin gwamnatin ƙasar Wilfred ne ya tabbatar da alkalman a lokacin da yake gabatar da taron manema labarai game da harin na makon jiya da aka kai shi kusa da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso da kuma Nijar, wanda a baya hukumomin Benin ɗin suka ce sojoji takwas ne suka rasa rayukansu. Wannan ne dai adadi mafi yawa na sojojin da aka kashe a ƙasar tun bayan fara kai hare-haren da masu iƙirarin jihadi suka yi a arewacin ƙasar. To, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Faransa da Madagascar sun kulla yarjejeniyar cuɗannin cuɗaika don haɓaka tattalin arzikinsu. Ƙasashen biyu sun kai matsayar ce a yayin wata ziyara aiki ta kwanaki 2 da shugaba Emmanuel Macron ya kai ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugabannin ƙasashen biyu, Emmanuel Macron na Faransa da na Madagascar Andry Rajoelina, sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyin ne da za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen ta hanyoyi mabambanta. Ziyarar shugaban na Faransa, wacce ta kasance ta farko a cikin shekaru 20, ya yi ta ne da zummar ƙarfafa hulɗar diflomasiyya a tsakaninsu. A yayin da bayan tattaunawar tasu Macron ya bayyana cewa sun cimma yarjejeniyoyi da dama a yayin ziyarar tasa, wadda suka hada da batun bunƙasa makamashi da fasahohin zamani da ababen more rayuwa da kuma harkokin yawon buɗe ido. Sannan yarjejeniyar ta haɗa da aikin samar da wata babbar madatsar ruwa da za ta samar wa ƙasar wadatacciyar wutar lantarki, wadda za ta laƙume tsakanin dala miliyan 600 da miliyan 800, wadda kamfanin samar da hasken lantarkin CGHV zai ci moriyarsa. Macron ɗin dai ya buƙaci ƙasashen biyu da su haɗa hannu wajen samar da albarkatun ƙarƙashin ƙasa da ake da buƙata wajen samar da makamashi da baya gurɓata muhalli, wadda Madagascar ke da ɗumbin arzikinsu.
Gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ƙungiyar 'yan tawayen M23 sun fidda wata sanarwa haɗin gwiwa da ke nuna sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a gabashin ƙasar, yayin da ake ƙoƙarin yin sulhu na dindindin don samar da zaman lafiya a tsakaninsu. To, labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake watsawa takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky ƙasa a ido a ranar Laraba, yayin da sakataren harkokin wajen sa Marco Rubio ya ƙaurace tattaunawar da ya kamata a yi tsakanin jami'an Amurka da Ukraine da na Turai a birnin London don kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine 'yan mintuna kafin zaman. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Rashin bayyanar Rubio ya sa an soke zaman tattaunawar ministocin harkokin wajen ƙasashen Ukraine da Burtaniya da Faransa da kuma Jamus. Duk da cewa an yi ɗan zama a mataki mai rauni, inda wakilin Ukraine Janar Keith Kellogg ya halarta a maimakon minista. Wannan ya biyo bayan zaman da aka yi a birnin Paris na Faransa a makon jiya, wanda jami'an Amurka da na Ukraine da kuma na Turai suka halarta. A yayin wancan zama, wakilin Trump na musamman Steve Witkoff ya gabatar da wani daftari ga mahalarta taron, da a ciki aka zayyana wasu ƙudurori da ya buƙaci Ukraine da Rasha su cimma matsaya a kansu, kamar yadda wasu jami'an diflomasiyya uku suka bayyana. Majiyoyin sun ce daga cikin kunshin daftarin da Amurka ta gabatar akwai amincewa da mamayar da Rasha ta yi wa yankin Crimea ba bisa ka'ida ba, matakin da ya yi hannun riga da bukatun Turai da Ukraine.
To, a wani labarin kuwa, Rasha ta kai harin makami mai linzami Kiev, babban birnin Ukraine, a safiyar Alhamis ɗin nan, wanda ya sanadiyar mutuwan mutane tara da jikkata wasu da dama. Wannan ne da ya hari, wato wannan harin dai ya kara jefa shakku kan ƙoƙarin da Amurka ke yi na ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine a yaƙin da suke yi. Ƙungiyar ɗaliban yankin Kashmir da ke karatu a India sun ce suna fuskantar cin zarafi da tsangwama bayan mummunan harin da aka kai yankin Himalayan da ya sanadiyar mutuwan Indiyawa 24. Shugaban ƙungiyar ɗaliban yankin Kashmir ɗin a India, Nasir, ya ce ɗaliban da ke karatu a jami'o'i irin suna Uttarakhand da Uttar Pradesh da Himachal Pradesh ne ke fuskantar matsalar, inda ake buƙatar su da su fice daga cikin gidajen da suke zaune ko kuma ɗakunan ɗalibai.
Sun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce an samu bullar sabon nau'in cutar polio a ƙananan hukumomi 18 da ke wasu jihohi tara cikin Najeriya, wato a Najeriya, ciki har da jihar Kano. Rahotanni ya ce zuwa yanzu an samu rahotanni daban-daban da akalla 18, wato akalla 18 kan bullar wannan nau'in cutar ta shan inna, kuma an tattara bayanan ne a cikin watanni 3 da suka gabata. Kan haka Nura Ado Suleiman ya tattauna da Farfesa Sadiq Isa Abubakar, shugaban cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa na asibitin Malam Aminu Kano, ga kuma abin da yake cewa.
A matsayinku na masana a wannan ɓangare, menene ya janyo sake bayyanar ita wannan cuta ta shan inna?
Wato an shawo kan ita ƙwayar cuta wadda ake kira wild polio virus, wanda ita ne aka fi damuwa cewa tana jawo cutar polio. To amma a duk inda ake dama yaƙi da ita wannan har aka yi galaba, akwai wata sabuwar nau'i kuma wacce ita kuma kamar daga jikin allurar rigakafin ne ake samu. In an yi nasara akan wancan yaƙin, ita kuma wannan da bata kai waccan sai ta riƙa kunno kai.
ƙarfi ba,
To abin tsoron shine cewa in aka ci gaba da samun irinsu, ana gudun kar waccan ɗin ma wacce ake tsoro ɗin ta dawo. Shine abin damuwa. Shi yasa ake ta kira akan mutane a ya ɗauki matakan da suka dace.
To waɗanne matakai kenan? Amma kafin nan, Farfesa, za mu so mu ji menene alamun shi wannan sabon nau'in ƙwayar cuta.
Wato ba wai ana samu ne kamar ya jawo wani cuta da za a gani kamar yadda waccan za a ga kafa ta shanye ba. Amma ganin ita ƙwayar cutar ne da ba wai an ganta a jikin ɗan adam ba, ganin ta ma an ɗauki bayan gidansa an auna aka ganta ɗin shine abin damuwan da ake ciki yanzu. Ba wai an gani ne ko tana jawo
wasu cututtuka ba. To kamar waɗanne matakai ne ka so ka ja hankali akan ya kamata a ɗauka?
To babban matakai da ya dace shine dai allurar rigakafi, shine babban al'amari da ya kamata. Akwai irin yara waɗanda ake kira zero dose, wato waɗanda ba a taɓa musu ba ma. To idan suka yawaita, to a jikin irinsu ne ake iya samun wannan ƙwayar cutar har ta ɓulla. Shine ake so wato duk irin waɗannan yaran da da ba a samu a yi musu ɗin, yanzu hankali duk sai ya karkata a kansu, domin su ne za su iya jawo dalilin da ita muguwar ƙwayar cutar ma ta iya dawowa in ba an yi sa'a ba. To saboda haka allurar rigakafin da suka dace, wannan wanda in an haifi yaro ake kai shi lokaci zuwa lokaci ake yi, wanda har da na shan innan a ciki, sauran kuma cututtuka. To ana so a daɗa inganta shi, ya zama na kayayyakin aikin an samar da su a asibitoci, kamar yanzu dai babu laifi ana yi. To amma kuma mutane ana so su bujiro su je su riƙa kai 'ya'yansu ana yi musu akai-akai domin a shawo kan cutar. Sai kuma irin wanda ake shiryawa lokaci zuwa lokaci na kamfen wanda ake.